Kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin shirin naku mai farin jini mai taken Gau Gau Gauraya. Shirin Gauraya, kamar yadda kuka sani, shiri ne da aka tsara shi domin kawo muku fitattun masu nazari tare da fashin baƙi akan fina-finan Hausa, domin su fafata akan jaruman da suka fi burge su ko kuma saɓanin hakan, tare da tsefe zare da abawa, ba tare da cin zarafi ko aibatawa ba, face hujja gamsasshiya abin dogaro. Jama'a, sunana Tiwa Shaban, ku biyo mu. A cikin shirin Gauraya na wannan sati, za a fafata ne akan ƙwarewar shahararriyar marubuciyar fina-finan Hausa da littattafai, wato Fauziya D. Suleiman. Idan ba ku manta ba, Fauziya D. Suleiman ta shahara a wurin rubutu na littattafai tare da fina-finai. Ɗaya daga cikin fina-finan da ta yi shine Iyalina. Amma jama'a masu kallon mu, ku biyo mu domin ku kalli kaɗan daga cikin tarihin wannan shahararriyar marubuciya Fauziya D. Suleiman.
Fauziya D. Suleiman an haife ta ranar 23 ga watan Maris 1983. Makarantun da ta yi su ne kamar haka: Festival Primary School Kano, School of Hygiene Diploma, Computer Studies Diploma in Data Processing, Certificate in Catering Management. Fina-finai da ta yi su ne kamar haka: Hausa Novel, Burin Raina, Labarin Fauziya, Uwar Gida, Mai Jego. Abubuwan da ta fi sha'awa su ne kamar haka: Kallon fina-finan India da kuma American series drama. Tana da aure, kuma ita ma ta samu ɗaukaka da Arewa 24 Daɗin Kowa series drama. Tana iya yin kuma yaruka guda biyu, wato Hausa da Turanci.
Madalla. Masu kallon mu, yanzu za mu shiga kashin farko na fafatawa tsakanin Muhammad Galadima da Sadiq G. Sadiq. Muhammad Galadima a yau shine zai soki lamirin kwarewar shahararriyar marubuciya Fauziya D. Suleiman. Jama'a, ku tafawa Muhammad Galadima. A gefe guda kuwa akwai Sadiq G. Sadiq, wanda shine zai yabi kwarewar wannan marubuciya Fauziya D. Suleiman. Jama'a, ku tafawa. To, masu fafatawa, a bisa ga al'ada kowa yana da minti 5 a cikin ku, wanda zai ƙoƙarin ya bayyana hujjojinsa dangane da abin da yake suka ko kuma goyon baya, amma fa duk ba tare da cin zarafi ko aibatawa ba, face hujja gamsasshiya abin dogaro, kuma babu katsalandan daga wurin abokin hamayya. Ina fatan an gane.
To, wa zai fara?
To, na wulla mai bal ɗin sai ya fara.
A ina ganin dole daman ka wulla mun, saboda na san yau ba kamar ba a shirye yake ba, in ka kula bai da wani ƙarfi da yake
Kai dai fara ɗin dai mu gani. Na'am.
To, Muhammad Galadima, a fara.
A masu kallon mu, salamu alaikum. Yau na zo ne don na yi suka akan kwarewar wata marubuciya wadda ake kira Fauziya D. Suleiman. Kamar yadda nake kallon ayyukanta, ina kallon su ne a matsayin wadda ni ma na san me story, ma'ana labari, kuma na san me screenplay, wadda kamar shine abin da za a yi faɗa ko abin da za a rubuta daga wadda ake cewa dialogue, shi kuma shine kamar abin da za a rubuta. Screenplay kuma kamar abu ne wadda za ka nuna yadda labari zai ci gaba da tafiya. Wannan ina fi yin matashiya ne ga 'yan kallon mu waɗanda ba su san meye story din ba ma da screenplay da sauransu. So da wannan wani abu ne, terminologies ne na harkar fim wadda ba sai wanda yake ciki ne zai iya fahimtar wayannan abubuwa. So kamar ko da yaushe, Fauziya D. Suleiman ita marubuciya ce a ɓangaren masana'antar fim, amma abin da ni nake kalubalanta shine zaka samu Fauziya D. Suleiman ba ta iya kirkirar labarin kanta. Yawancin duk wayannan fina-finan da aka ji an ce maka ai Fauziya ce ta rubuta, ko suka yi suna ko suka yi kasuwa, zaka duba za ka gani a ƙasa, in kana duba za ka ga an rubuta labari wani daban can. Screenplay kawai shine abin da ta yi. Na biyu kuma shine babban matsalar ayyukan Fauziya D. Suleiman, zaka ringa samu akwai lokuta da yawa da idan tana rubuta labari, dialogue ɗinta yana kamanceceniya da juna. Irin zaka samu ba ta iya yin wani abu daban wanda zaka ce to wannan fa ba za ka iya gane anya mutum ɗaya ne, saboda ƙwarewar story da screenplay yana ƙwarewa ne daga lokacin da mutum ya rubuta fim ɗaya zuwa uku zuwa huɗu, ka gane cewa lallai wane anya duk shi ya rubuta wancan ayyukan. Amma yadda take yin ayyukanta, duk wanda yake gani idan zai iya kalla ma zai iya cewa wancan fim ɗin duk yanda aka yi, wanda ya rubuta wancan fim ɗin shi ya rubuta. Bari in baku misali kamar Haske Biyu da Maula. Idan ka kalle su zaka ga labari ne kusan iri ɗaya, amma kuma zaka ga story, screenplay ɗin shi ma kusan iri ɗaya ne, tunda an nuna zaka ga Gaban ce a cikin Haske Biyu ita da Mai Shinku, an nuna mana ita mai san abin duniya ce, kuma mijinta yana iya bakin ƙoƙarinsa, amma su tana hangen wane da wane. To abin da su waɗannan marubutan suke mantawa da shi shine in za ka rubuta labari kamar kana kwaikwayon al'adar mutum ne. Shin me hana mu ko da a flashback ne, irin a tunanin nan a tafi a nuna mana cewa tun kafin ya auri Gaban daman ita matsalar ta san abin duniya, ko kuma a'a a ce wala Allah daman ya sha yin faɗa da ita akan tun kafin ya aure ta, ko kuma a'a yanda aka ɗauko ta daga gidansu, a gidansu tarbiyyar da aka bata kenan na nuna san abin duniya. Kaga abu na gaba kenan. Idan ka kalli kuma Maula, shi ma zaka ga da something, shi ma Jamila ce da kuma da san Mai Shinku, shi ma kuma da san wannan abin ne na nuna san abin duniya. So labarin ta, screenplay ɗinta, yawancin hatta maganganun da ake faɗa suna karo da juna. Abu na biyu kuma, za ku ga idan ta yi rubutu tana zaƙewa a matsayinta na mace, ba ta iya balancing ɗin labari, irin ta nuna cewa a'a ba cuta, ta ba ma maza ɓangaren su, ta ba ma mata ɓangaren su. Yawancin tana ba ma mata priority a ayyukanta. Wanda ta ɗan nuna ma matan ba su da priority da yawa shine kamar aikin Iyalina, wadda akalla wannan bata nuna wani abu, amma still shi ma Iyalina na da kurakurai da yawa. Idan ka duba aikinta na Basma, ta nuna mana cewa Basma labari ne na wata yarinya wadda aka ɗauko ta, aka ɗauko mai aiki tana kula da ita. To yadda ta nuna mana Ali Nuhun da waye da waye, har aikin nan ya gama ya ce cinye, ni ban san sana'ar Ali Nuhu ba, amma ga gidansa yana da wani irin katon gida. Shin yawancin ku dinga yana daga cikin abin da yake damun society Bahaushe yanzu, tun da fim ɗin yana taimaka al'umma mun yadda, to ya kamata 'yan mata da ba su yi aure na gida ba, shi yasa suke cewa in mutum ya ce musu ai na gina gida, katon gida, ba ku san meye sana'arsa ba. To yawancin sana'ar mutum ya kamata ringa suiting da irin rayuwar da yake na gida. So yawancin wannan shine another issue. Sannan a cikin Disamba Suma ta nuna mana cewa an ɗauki mai aiki. Yanzu zamanin nan da ya canja, ba wani mutum da zai ɗauki mace mai aiki ya ringa yadda yassa so precious ƙwaya ɗaya tilo wai da mai aiki take kwana. Don haka ma yasa mai aikin ta samu dama da take cutar da ita da sauransu. Ni na tabbatar masu kuɗi wanda suke da hankali da kuɗaɗe, za ka samu yar uwar suke ɗaukowa in ba su da lokaci. To idan ku suka ɗauko mai aiki, tana da limit.
A tsarinta. Sannan idan ka kalli aikinta na gaba, kamar shine Gidan Kitso, zaka ga Gidan Kitso abin da ta nuna mana, gidan kitso wani irin aiki ne wadda matar tana yin kitso, tana gayyata mutane from classes. Abin da ta manta, duk matar da take da kuɗi da yawa ba ta zuwa gidan kitso.
Cewa Muhammad Galadima ya yanko da gudu, amma kada ka damu, wataƙila a zagaye na ƙarshe a cikin ragowar hujjoji.
A ai na riga na yi gauraya, sai dai ka ce in na zo in yi ɗauraya, in haɗa in gauraya.
Yanzu zan koma wurin mai goyon baya, Sadiq G Sadiq. To, ka ji dai abin da Muhammad Galadima ya faɗa.
Na. Na ji shi.
Da me za ka kare kai?
To, salamu alaikum masu kallo. Kamar na ji daɗi da ya ɗan yi shimfiɗa akan abin da ya shafi labari da screenplay da sauran abubuwa, wanda kuma shine abin da ita wannan baiwar Allah da muke magana a kanta ta mai da hankali a kai. Abu na farko, kamun na fara sukan abubuwan da ya kakkawo, ya kamata mu kalli yanayi irin na Fauziya D. Suleiman, wanda mace ce jaruma. Abin da ya sa na ce haka, ta kasance matar aure da take da iyali. Matar aure tana da miji, tana da 'ya'ya, tana da iyaye da sauransu, kuma ga shi yanayin ta zo mace ce. Su wannan ba ƙaramin jajircewa ba ne idan har ba a yaba Fauziya D. Suleiman akan cewa duk da kasance ta haka, sai ta kasance kuma tana ɗaya daga cikin manyan marubuta na wannan industry na fina-finan Hausa. Kaga akwai jajircewa a ciki. Yanayin iyali da sauran family issue zai iya hana wata ta ringa irin wannan abubuwa, amma ita da ke jaruma ce ta shigo tana irin wannan abubuwa. Sannan tana da wata ƙwarewa ta musamman wanda ni a ganina tana ɗaya daga cikin top 3 na marubuta a cikin industry na Hausa, don ka cire kamar irin su Balaraba Ramat, wanda ita ma ba wani haka fina-finai ta yi barkatai ba. Amma idan ka ɗau Fauziya D. Suleiman, gani nake ma ƙwarewar ta nan gaba za ta iya danne su. Tana cikin ɗaya daga cikin top 3 na manyan marubutan fina-finan Hausa a Kannywood. Sannan marubuciya ce wacce ina ganin a cikin Kannywood take iya gogayya da maza marubuta, tunda za a ga yawanci maza sun yi dominating ɗin gaba ɗaya harkar rubutu da screenplay da sauran abubuwa, amma saboda hazaƙarta da ƙwarewarta da ta shigo yanzu sai take gogayya da su. Kamar na ji daɗi da ya lissafo wasu fina-finai wanda tauraruwarsu take haskawa, irin su Basma, su Gidan Kitso da sauran su Kara da Kiyashi, wanda kuma duk a cikin irin ayyukan Fauziya D. Suleiman ne. Kaga za ka ga cewa akwai ƙwarewa da kuma iya gogayya da mazaje, duk da ana ganin ta mace, kamar ana ɗaukan mace da rauni da wani, amma ita sai ta aje wannan a gefe take irin waɗannan abubuwa. Sannan ya yi wata magana akan kamar fim ɗin Haske Biyu da Maula, wanda ya magana akan cewa yawanci labarin iri ɗaya ne. To ina ganin ɗan gyaran da zan mai a nan, ina ganin ai aikin Fauziya a cikin waɗannan fina-finai guda biyu screenplay ne kawai. Kamar yadda ya bayani menene screenplay, akwai gundarin labari. Ina da labari, ni zan zo in gaya ma ina da labari, kamar a cikin fim ɗin Haske Biyu akwai wani magidanci da yake da wata mata fitinanniya mai hange da sauran abubuwa. In na kawo ma labarin nan, aikin Fauziya shine ta tsara screenplay na wannan labarin: wane ga irin maganganun da zai yi, wance ga irin shigar da za ta yi da sauran abubuwa. Ina ganin ba zai yiwu ka soke ta ka ce ta kawo labari iri ɗaya ba. A'a, waɗanda suka ba da labarin sun kawo labarai iri ɗaya, ita aikinta kawai screenplay ne a wannan. Sannan Fauziya D. Suleiman tana ɗaya daga cikin marubuta waɗanda ba taka haye suka yi wa harkar fim ba. Abin da nake nufi a nan, marubuciya ce ta littattafai irin na Hausa waɗanda ake kakkarantawa. To kaga idan tana da wannan experience ɗin, ina ganin akwai rawar da za ta taka a fim. A lokutan baya nakan ɗan ɗauki littafinta in karanta, kuma ina kallon fim, sai nake mata sha'awar ina ma ta shigo harkar fim, saboda tana da rawar da za ta taka. Kuma alhamdulillah, yanzu da ta shigo sai nake ganin akwai rawa da take taka sosai. To tana ɗaya daga cikin marubuta waɗanda suka faro daga littattafai irin na Hausa da sauransu, sannan kuma suka tsunduma cikin harkar fim. Shi yasa take harkokinta kamar take ake kankan tsakaninta da maza. Za ga kamar akwai ƙwarewa, saboda ba Yanzu aka fara, kuma ba lokacin da ta fara fim ta fara harka kamar sauran marubuta wanda kawai za ga a cikinsu idan ka ce wani kawo min irin littafi da na rubuta haka nawa ko wani abu wanda ba fim ba, za ga da wuya a samu. Amma ita tana da wancan ɓangaren, tana kuma da wannan ɓangaren na harkar fim. Sannan wani abun mamaki shine zai akwai mutane da suke jin wasannin kwaikwayo kamar ba na fim ba, kamar a irin kafafen yada labarai kamar su BBC da sauran gurare. Kamar akwai wata drama yanzu da ake yi ta Daɗin Kowa a gidan talabijin na Arewa 24. So Fauziya tana cikin waɗanda suke rubuta wannan. To kaga idan har babu ƙwarewa, babu yadda za a gayyace ta irin wannan abubuwan domin a ce ta ba da gudunmawa a kansu. Ina ganin Fauziya tana da ƙwarewa mai ɗimbin yawa, sannan kuma mace ce wacce ta tsaya a kan irin abin da ta sa a gaba, ma'ana ba ta tsalle-tsalle kamar yadda ake a cikin Kano. Ka ga gaci wannan darakta ne, furodusa ne, marubuci ne, kuma jarumi ne.
Yanzu za mu koma mu kalli kaɗan daga cikin wasu fina-finai da Fauziya D. Suleiman ta rubuta ko kuma ce ta tsara domin masu fafatawa a samu maslaha wurin kare hujjoji. Masu kallon mu, mu shakata da wannan.
Amarya Na'ima kenan, lallai ta amarce da angona ta sami auren so da ƙauna. Amarya Na'ima kenan, lallai ta amarce da angona ta sami auren so da ƙauna. Biki badare bare ɗaya na auren so da ƙauna. Na'ima kin yi dace, ina ta rawa da juyi, ashe kun san nufina. Saminu ka'ida ce, Saminu ga Na'ima a yau kun more ƙauna. Na'ima kin yi dace, soyayyar su ta kai ga aure kai idona. Auren so da ƙauna, zama na kalau masoya, bikin auren masoya, muna ta rawa da murna. Zama na kalau lumana a yau kun more ƙauna. Amarya Na'ima kenan, lallai ta amarce da angona ta sami auren so da ƙauna. Sai ruwa ruwa na malale, sai ruwa ruwa na malale, sai ruwa ruwa na malale, sai ruwa ruwa na malale. Na ɗauko ruwa a fanteka, ruwa na malale. Na rasa wanda za ya sauke ni, ruwa na malale. Sanin shi kaɗai ya sauke ni, ango na Na'ima. Saminu ango na Na'ima, Saminu ango na Na'ima, Saminu ango na Na'ima, Saminu ango na Na'ima. Akwai dacen aure na soyayya, ruwa na malale. Saminu kan riƙe amaryar ka, ruwa na malale. Na'ima amarya ta shirya, ruwa na malale. Kuma juna riko na soyayya, ruwa na malale. Sai ruwa ruwa na malale. Yar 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 gaja, yar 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 gaja, yar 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 gaja, yar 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 gaja, yar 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 arin katakawa. Gashi ango har amarya shalele, sai ku taka ku yi rawa ku yi tsalle. Ga iyayen amarya shalele, ga uwa ga amarya sai ki tasowa. Hajiya Zubaida sai ki cashewa, har ƙawayenki su zo su takawa. Hajiya Azima sai ki cashewa, Hajiya Abida ki takawa, Hajiya Mai Jidda sai ki takawa, Hajiya Nana ki zo ki cashewa, Hajiya Abu ki zo ki takawa. Kun yar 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 gaja, kun yar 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 gaja. Eh, menene na duniya, menene? Ku yi mamar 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 da Allah, ku yi taku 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 da Allah, ku yi juyi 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 da Allah. Wai ko ba ku lafiya ne?
Masu kallon mu, yanzu za mu shiga kashi na ƙarshe Fafatawa akan tsakanin Muhammad Galadima da Sadiq G Sadiq, wanda kowa yake gauraya da kawo hujjoji akan kwarewar marubuciya Fauziya D Suleiman ko kuma rashin kwarewarta. To, Muhammad Galadima, Sadiq G Sadiq, za an ce wai in ji Bature final battle, faɗan ƙarshe za mu buga yanzu. Amma yanzu akwai katsalanda, kuna da minti 5 wanda kowa zai ƙoƙarin kare hujjarsa. Ina fatan kun shirya. A fara.
Ai shi wannan bugu ɗaya ne zai tashi. Sada kamar yadda yake magana, na ji yayi magana akan cewa wai story play, screen play ne kawai. In har screen play ne kawai, me yasa labarin bata rubuta shi a littafi ta sake shi ba? Kaga screen play ya fi kawai. Kuma in ka kula gaba ɗaya, duk wanda za a gayyata a masana'antar fim ya wani abu, daga nan ake ɗorawa. To kamar foundation ne na gini.
To ai ni ina
Idan ginin babu shi tun farko, to za ka samu cewa tabbas foundation ɗinka na gini ba zai kai yadda ake so ba.
To ani abin da nake gani, kamar foundation ɗin da kake magana, ai shine labarin. Muna da mutane daban-daban a wannan masana'anta. Wani darakta ne ko producer zai ɗauko ma labarin shi ya ce shi yadda yake so haka za ka tsara mashi.
Amma kana da choice.
Babu yadda ka iya.
A'a, kana da yadda za ka yi.
Babu yadda ya za ka yi?
Ba zan ba ko kuma ga yadda nake son na yi, kana da freedom. Babu wanda yake
To ai kai a matsayinka na ƙwararre, bai kamata a ce mutum, misali kamar kwastoman ka ne ya zo ma da wani aiki, ka ce mai ba za ka yi Babu ƙwarewa.
Za ka faɗa saboda in dai har kana gudun reputation ɗinka. Da yake nan na biyu, ka yi magana cewa wai tana yin aikin BBC, tana yin aikin Arewa 24. Ko kai yanzu ka ce za ka je ka yi aikin BBC, menene wani big deal? Za su ɗauke ka ne su yi maka training, su koyar da kai ya ake screenplay din, su nuna maka ga yadda suke so. So in kana magana cewa professionally wai tana aikin BBC definitely haka ake aikin BBC.
Gaskiya ban yadda da kai ba, ban yadda da kai ba, saboda me? Dole za a ga samfur. Ai misali aka ce ana buki a gidan sukari, ya ce mu gani a ƙasa. Babu yadda za a yi baka san komai a harkar production ko wani abu ba, BBC wai su ɗauke ka don saboda kana dole sai kana da background, wani abu da ya kasance naka ne wanda kake da shi na talent ɗinka, sannan za su gani a cikin aikace-aikacenka, sai su ɗauko ka su ma training, wato a ƙara ma kenan wannan training da suke yi.
Gaskiya ne. BBC na training.
Saboda misali wasu suna aiki a can, za su iya zama cewa baka san yanayin yadda garin yake ko sauran abu, yadda za ka yi acclimatizing da wannan garin ka zauna lafiya a cikin wannan garin sauran.
To zan maka tambaya kamar aikin ta na gidan kitso.
Shi yasa ake wa mutum training. Na'am.
A aikin gidan kitso ta nuna mana cewa gidan kitso wani irin gida ne wanda yake matar harkar kitso take. Amma abin da zai baka mamaki shine based on profile na aikin, an nuna mata Ali Nuhu mai kuɗi ne, katon gida.
Na'am. Na'am.
Ni kuma lokacin da Ali Nuhu sana'arsa ta canja, sai aka daɗa nuna mana cewa ai yanzu har yanzu wurin wannan matar take ɗauka ta tafi, har aje ana cece ku ce.
Na'am.
Ina son ka sani, daga lokacin da mace mijinta ya ƙara mukami, ƙawayenta canjawa suke. Akwai abubuwan da da yawa ba ta da lokacinsu saboda shige da fice da waye da waye. A matsayinta na mace, tsaya mana, a matsayinta na mace.
To ai ni
Abu na biyu kuma, lokacin da suke magana gidan kitso, akwai na san mata conservative, ma'ana tun da wance ce take min kitso, kitso na yana growing, ni wurin ta zan je. To kuɗi yana samuwa, kin daina zuwa gurin ta, sai dai ki ɗauko ta ta zo har gida ta miki kitso.
To ai
So sun ɓata lokaci wurin yin drama kawai, I don't know. Sau da yawa sai ringa tambaya kaina, Fauziya entertainment ɗin mutane take yi ko kuwa yaban mata take son ta, ko kuwa tana son kawai ta creating ɗin wani abu?
a wannan labarin barkaji wani abu.
Saboda masana'antar fim, marubuta mu suna da wani abu, za su ce ai na yi labari da ba taɓa yi ba. It's not all about abin da ba taɓa yi ba, treatment na labari daga nan yake farawa.
Barka ji wani abu. Barka ji wani abu. Wannan issue ɗin da kake kawo na gidan kitso, ai ni ina ganin kana tufka ne ta baya tana warwara. Misali ka ce mutum yana ma kitso, ka saba yadda yake kitso, ka ga mutum misali gashin ka yana karuwa ko wani abu yana, ai ka saba.
Amma ban sani ba wannan magana da kake ko kaga gidan kitso.
Na ga gidan kitso mana.
To me ya kai matar nan wadda mijinta is well to do and everything, wai har sun tana zuwa gidan kitso, har an yi creating din wani event da ake ta wani rigime rigime?
Amma kar ka manta, in dai ka san matar Bahaushe, in dai ka san matar Bahaushe tana so ta ringa shiga cikin al'umma saboda ta nuna ita daga babban gida take idan har aka haka ne.
A'a, to baka san matar Bahaushe ba. Daga ran da matar Bahaushe ta yi kuɗi, ƙawayenta canjawa suke. Daga ran da matar Bahaushe ta yi kuɗi, tana tafiye-tafiye ƙasar waje.
Amma dai duk inda kar ka manta, kar ka manta, to idan ka ɗau gidan kitso za a ga cewa mata ta Bahaushe akwai irin abu a ransu cewa idan ina da kuɗi zan fito in nuna al'umma, in nuna ƙawayena da sauransu.
Daga ran da matar Bahaushe ta yi kuɗi.
Kana magana cewa ya kamata ta ɗau mai kitson ta kai ta gida. In ta ɗau mai kitson ta kai ta gida, ba ta da wannan damar da za ta nuna ƙawaye da sauran duniya tana da kuɗi ko suna da kuɗi ko wani abu makamanci. Sannan ka yi magana akan jan labari, ya kamata ka san yadda yanayin fina-finan Kannywood suke ciki. Ko da na ba da labari na gaba ɗaya, idan producer ya ga bai da lokaci, misali ana yin fim na ɗaya na biyu ko na ɗaya na biyu na uku na huɗu, so kuma ana cikin wannan fim ɗin ana cika shi da tallace-tallace da sauran wani abu. Idan ta ba da labari gaba ɗaya, kake tunanin za a yi? Ta Yaya kake tunanin za a gutsutsure shi a sa wannan? Saboda za ga cewa
To ni ba da aka ji ai ƙalubale ba magana ake akan labari ba. Ni kalubalanta da nake kalubalanta da nake na sani, amma kalubalanta ni da nake shine akwai abin da ake cewa character profile.
A magana muke akan labari, ai marubuciyar labari ce.
Marubuta masu kallon mu, ina son ku san wani abu guda ɗaya shine idan muna yin film akwai abin da ake cewa character profile. Ban san wata wala Allah yan kallon mu sun san wani abu da ake cewa wani littafi Tim Lahaye wanda ya magana cewa temperament. Shi temperament ba wani abu ne irin ka faɗi mutum sanguine ne shi, ma'ana yana da surutu. Mai surutu akwai yadda yake cin abinci, akwai yadda yake tafiya, akwai yadda yake komai da komai. Akwai melancholy wanda shi kawai kullum a matsayi yake, yana tunanin in ma na yi abu. Akwai su a mutane. So babban matsalar marubutan Hausa ba ma ita ba a san bari ba Fauziya ba, most of them ba sa iya riƙe min su ce wane karaktersa kaza ne.
No. No.
Tun daga farko da aka nuna min cewa shi fa mai son kuɗi ne, why yake son kuɗi, menene reason ɗinsa bayan son kuɗi, kuma masu son kuɗi ya suke rayuwa?
To, barin ɗan ma wani bayani.
Sai ga sun nuna maka shi mai son kuɗi ne amma yana kyauta. No way. Sai sun nuna maka mai son kuɗi ne shi baya kaza. Akwai abubuwan da masu son kuɗi ba sa iya yi.
Barin ma wani bayani. Ka san issue na fim ko wani abu makamancin haka, issue ne wanda aikin Fauziya shine ko ta rubuta labari ko ta tsara shi.
Amma harka ce ta ilimi.
Misali, idan ta ɗauka ta zo ta gama wannan, za ta iya yi wa producer ko director handing over, ta gama aikinta. Ka gane? Shi kuma shi yake da alhakin ya je ya nemo characters wanda za su ɗau wannan role ɗin da kuma abubuwan da yake faruwa a cikin location. Wane, ga abu kaza a labari ba kai mun shi ba, ya kamata.
Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanka da hutawa.
Sannan ki dai.
Shin zan iya sanin sunan malamin?
Sunana Aminu Sani.
Okay. Ka san Fauziya D. Suleiman?
Eh, na san ta ƙwarai.
To ko za ka faɗa min wani sana'a take yi?
Eh, Fauziya D. Suleiman da gaskiya marubuciya ce.
Okay. To ko za ka faɗa min a fina-finan da ka taɓa gani ko akwai guda ɗaya da ka san ita ta rubuta shirin?
Eh, akwai wani fim da na san ta rubuta, Maula.
Maula.
Yes.
To shin ita wannan marubuciyar tana burge ka?
Kai, ƙwarai da gaske. A gaskiya tana burge ni sosai.
To yanzu idan na ce ka bata maki daga 1 zuwa 100, nawa kake gani ya kamata a bata?
Ai gaba ɗaya na bata.
100n duka?
Duka gaba ɗaya.
To na gode.
To masha Allah.
Yawa. Malam, assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Barkanka da hutawa. Yawa, shin zan iya sanin sunan malamin?
Sunana Salmanu Bello Indaba.
Ok, to ka san Fauziya D. Suleiman?
Eh, na san ta.
To ko za ka faɗa min wani sana'a take yi?
Tana har sana'ar rubuce-rubuce na littattafai da na fina-finan Hausa.
To ko za ka faɗa min a cikin fina-finan da ka taɓa gani guda ɗaya da ita ta rubuta fim ɗin?
Eh, akwai su da yawa, amma zan iya gaya miki guda ɗaya daga ciki, shine mai suna Iyali.
Ok. To shin ita wannan jaruman, ita wannan marubuciyar tana burge ka?
Ƙwarai kuwa, tana burge ba ni kaɗai ba har ga sauran al'umma. A wajen ma'abota karance-karance da kuma masu son kallon fina-finan Hausa.
To yanzu idan na ce ka bata maki daga 1 zuwa 100, nawa kake gani ya cancanta da a ba wannan?
Gaskiya zan iya bata 88 bisa 100.
88? To na gode.
Yau.
Malam, assalamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Barkanka da kasuwa.
Yawa, barka dai.
Shin zan iya sanin sunan malamin?
Eh, sunana Abdullahi Mai Kano.
Ok. Ka san Fauziya D. Suleiman?
Fauziya D. Suleiman, na san ta.
To ko za ka faɗa min wani sana'a take yi?
Eh, marubuciyar fina-finan Hausa ne.
To ko za ka faɗa min a cikin fina-finanta da ka taɓa gani guda ɗaya wanda ita ta shirya shirin?
Eh, na san wani fim da ta yi, Iyalina da Uwar Gida.
Ok. To shin ita marubuciyar nan tana burge ka?
Tana burge ni musamman kasancewanta na ɗiya mace kuma ta zo tana yin wani abu da yake kawo ci gaba cikin al'umma. Misali, a cikin fina-finanta za ki ga akwai faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa. Kin ga irin kaman waɗansu matan ma da za su kalli fina-finan a gida, za ki ga ya kawo musu daidaituwa tsakanin zamantakewansu. Saboda haka gaskiya tana burge ni matuƙa da gaske.
To yanzu idan na ce ka bata maki daga 1 zuwa 100, nawa kake gani ya cancanta da a bata?
To ai kar da a ce na yi son kai saboda mata iyayenmu ne, zan bata kamar 70% saboda na san ai ta yi passing kenan.
To na gode, malam.
Yawa, to ni ma na gode.
To masu kallon mu, kun ji yadda muka tattauna akan masu kallon fina-finan Hausa, kuma kun ji yadda suka bayyana ƙwarewar Fauziya D. Suleiman tare da bayyana ra'ayinsu a kanta. Ni Zainab Shaibu Abdullahi daga shirin Gauraya, TY Shaba, gare ka.
To, Masu kallon mu, kun ga yadda fafatawa ta yi zafi. Don haka yanzu zan tattara komai da komai na koma wurin ku 'yan kallo domin ku yi tambaya ko tsokaci dangane da abubuwan da aka fafata a wannan wuri. Akwai mai tambaya? Aha.
Assalamu alaikum. Sunana Maryam Fanta. Yana na zo na ji yana ta tambaya akan, yana ta yin challenging ne akan fim ɗin nan na Gidan Kitso da Fauziya D. Suleiman ta rubuta.
Mai suka kenan.
To gaskiya dai gidan kitso ya yi. Saboda abin da ya saka, dole ne komun kuɗinka idan har kai kana buƙatar abu, dole ne ka je. Don kuma kina da aure kin je gidan kitso ba laifi ba ne duk kuɗinki. Sakamakon ita kanta wannan mai kitson, ita ma fa kar a mance mata aure ce, kuma aure ba fin aure ba. Don haka don mace ta ɗauki ƙafa ta je gidan kitso, ni nake ga ba wani abu ba ne ba, yayi daidai haka.
To, ni ansa ta tuke shine Maryam, ba ci aka yi daman ba daidai ba ne, amma abin da ake ta magana a rubutu ake magana. Shi rubutun gidan kitson ne da aka nuna ita matar ga yadda kuma tsarinta yake, ga yadda nuna isarta yake. An nuna miki tun farko, za ki ga ana nuna ga irin mace ce mai son sa kaya kala kaza, tana da aji sosai da sosai. So abin da aka ce shine yawancin Hausawa, tunda shi fim gaba ɗayansa kamar kana magana ne akan al'umma gaba ɗaya kake magana. Mafi yawanci za ki ga yadda Bahaushiya take yi, idan da salon ne matar take da shi ba a gida ba ne, to za ta ci gaba da zuwa salon. Amma abin da nake magana akai shine ya kamata a ce matar ko nawa ne ta biya ta, ta zo gida ta yi mata kitso, saboda in ke kula abubuwan da ake yi a gidan kitson da kuma an je gidan kitson, za ki ga har waraka tana cewa wancan fa gidan kitson da na yi irin wannan abin da kuka dinga yi shi ya janyo ya sa fa yanzu na canja gida, amma still kun zo kuna yin wannan abu, which means ita kanta she's not comfortable. So duk matar da ake son a nuna miki mai kirki ce, mai mutunci, za ta ce ma matar, "Yes, wance, ina son aiki da ke, amma magana ta gaskiya ba zan ci gaba da zuwa kitso gidanki ba, amma ina son ki gaya min in ₦5 zan da nake biyan ki, tunda yanzu na ɗauko ki, ki dinga zuwa gida ki neman a ₦20." Mata da yawa na san su wadda ba su taɓa zuwa gidan kitso ba tun da suke a rayuwarsu, sai dai mai kitso ta zo ta yi musu kitso ta tafi. Shi yasa ai tun farko na yi shimfiɗa an kula na ce ba laifi ba ne don maybe da take mata kitson ta ga gashin ta yana improving. To mata suna tsoron in wata ta taɓa musu gashi, gashin zai iya lalacewa. To doesn't mean cewa yanzu tana da iko, arzikinta ya ƙaru, za ta iya ɗaukar ta to avoid waɗannan conflicts ɗin da yake faruwa a matsayinka na marubuci. So amma abin nufin in ke kula da ta tafi da labarin kamar yadda ta screenplay ɗin, ma'ana abin da ake tsatsarawa aikin, sai ta tafi da yi sakaka. To shine nan dalilin da ya sake kaji na faɗa haka, amma ba condemning ɗin zuwa gidan kitso nake ba.
Sunana Hassana. Tambaya na ga mai suka. An ce Fauziya tana aiki a BBC da Arewa 24. Wancan bai burge ka ba?
To alhamdulillah, ai abin da baki ji na so na ba da wannan ansa tun daga farko. Abin da na faɗa a maganar BBC shine kowa suka ga daman picking suna iya ɗaukar sa in dai sun san ya taɓa yin rubutu ko mai ƙanƙanta, saboda suna da tsarurrukansu, za su yi ma mutum training na abin da suke so. Batun kuma Arewa 24, shi kansa ci aka yi tana daga cikin marubutan Daɗin Kowa. Marubutan Daɗin Kowa na akalla guda nawa ne? Suna da yawa, amma har yanzu in kina kallon Daɗin Kowan, menene a cikin Daɗin Kowa? Da ba dan suna da gidan talabijin ba, da wani ne ya kai musu ba za su iya saya ba. Amma dalilin da suna da gidan talabijin shi yasa ko ma me suna iya yi wa mutane su kalla. Ba za ka ce gidan Daɗin Kowa kuma ita kanta channel ɗin Arewa 24 ɗin ai ba ta da wani abin da ya wuce Daɗin Kowan. Shi yasa ɗan kallo, tunda suna satellite kuma kyauta ne, shi yasa mutane suke kallo. Da ba da saya ake in sai kati na ba zan kalli Arewa 24 ba. It's normal, it's obvious. Ba ni kaɗai na san wannan ba, da yawan mutane sun san wannan. So for me ba burgewa ba ne wadda za a ɗaga ta a goshi. Kin gane, a ce da wasu mutane ne ba a san su ba suka zo ba su san ma me fim ba sai take musu rubutu, to zan ce yes, well done to her. Amma ba zan ce well done to her ba because suna baka formal training, sai sun nuna maka me screenplay, sai sun nuna maka duk wayannan abubuwan kafin ma kai musu aiki. Kuma in kai first vetting sai an nemo manazarta sun sake vetting, a ruguje a sake rubuta, haka za a yi ta yi. Sannan suna yin script conference wadda ba a yi a film.
Ma'ana, in an gama labarin za a ɗauko manazarta a gen su kalli, a buɗe taswirarsa, a zazzage shi, a sake bin sa ɗaya bayan ɗaya, inda gyara a gyara. So ba wanda ya isa ya ce shi ya mallaki aikin BBC shi shi kaɗai. It's a team work.
Go, go, go. Go, go, go. Ku kanku masu fafatawan yau ba zan baku a baya ba. Go, go, go.
Gauraya.
To masu kallon mu na gida, duka-duka a nan shirin Gauraya ya zo ƙarshe. Godiya ta musamman ga Muhammad Galadima, a yau a yi gobe, an zo an kuma zuwa, muna ma fatan alkhairi, Allah mai da ka gida lafiya. Godiya ta musamman ga Sadiq Ji Sadiq, shi ɗin dai ma ba bako ba ne. Sadiq, muna ma fatan alkhairi, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin, na gode.
Muna fatan dukkanin lokacin da muka nema domin a zo a ɗora daga gun da aka tsaya na nazarin fina-finai tare da fashin baki da kallon kwakwaf, za a zo domin mu ƙaru da ku.
Insha Allah.
Masu kallon mu da ke gida, ina farin cikin yi muku albishir na musamman, amma yau ba kamar kullum ba, jarumar ko kuma ce marubuciyar da aka fafata a kanta a wannan zaure na Gauraya, ko kun san cewa Fauziya D Suleiman tana wannan wuri? Masu kallon mu da ke gida da masu kallon mu da ke ɗakin ɗaukan shirin Gauraya da ku kanku masu fafatawa, ina farin cikin gabatar muku da shahararriyar marubuciya ta littattafai da kuma fina-finai. Ba kowa nake nufi ba, ina nufin Fauziya D Suleiman. Yawa, ga fans ne wannan. Yawa. To ga wurin zama. Hajiya Fauziya D Suleiman, gashi kin shigo cikin shirin Gauraya. Ke ma kuma an gauraya da ke a cikin shirin Gauraya. Kuma duk kin ji abubuwan da ya gudana. Ga mai sukaki, ga mai goyon bayan ki. Ya kika ji a zuciyarki?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ai shi wannan abu kamar abu ne da aka saba. Daman dole in dai mutum ya yi aiki ya fitar da shi wanda za a kira shi mutane su kalla, dole zai samu suka kuma zai sami yabo. Saboda haka ni ban ji komai ba, daɗi ma ji, saboda wanda ya suka ya fito min da kurakuran da ni ban hango su ba, amma da ya fito da su yanzu sai na gane cewa nan gaba kaga idan zan yi rubutu zan gyara. Shi kuma mai goyon bayana sai ƙara min ƙarfin gwiwa na cewa ashe akwai wani abu da nake yi wanda har wani yake gani yake burge shi. Shine.
Da Allah ku ɗan jijjiga mu ita. Gashi ke marubuciya ce, kuma kusan ba ke kaɗai ba ce, akwai masu rubutu da yawa. Amma kusan idan aka tashi kula da abubuwan ko kuma a kawo matsala ta fina-finai ko wasu abubuwa, akan alakanta wannan matsala daga wurinku masu rubutu, sai a ce ai daga rubutu ne abin. To ban sani ba, idan mashirin shiri ya zo ya kawo labari misali, ku ba ku da wata hanya da za ku iya cewa abu kaza bai dace ku rubuta shi ba, abu kaza ne ya dace ku rubuta, kawai sai ku masa abin da yake so ku bashi?
Eh, to matsalar guda biyu ce. Na farko, kamar yadda ka faɗa, akwai matsalar da ake samu daga marubucin, akwai kuma wacce ake samu daga daraktan ko producer ɗin, kamar yadda ka faɗa. Alal misali, akwai wanda misali ina cikin buƙatar kuɗi, sai producer ya zo ce ma, "Hajiya, ga kuɗi zan baki 100,000, 200,000, 100,000 kaza, ina so ki rubuta min kaza da kaza da kaza." To idan lokacin ina gaggawa, misali ina buƙatar kuɗi, zan iya ansa kawai in rubuta mai abin da yake so, da kuɗin nake so. Amma kuma lokacin da idan mutum ya zo maka da wani, ko da zai baka kuɗin, idan ka ji idea da akwai wanda ya taɓa zuwa ya ce min in rubuta mai wani fim na wai likita, wai ma'aikaciyar asibiti, doctor ce mace wai, amma tana da aure huɗu, tana da mazaje guda huɗu da take aure da su. Yau in ta je, in ta ce ta tafi night duty, kuma likita ce ba, medical doctor, sai ta tafi gidan wannan, gobe ta tafi gidan wancan, gobe ta tafi gidan wancan, sai ƙarshe za gano ta, wasu gano duk mata mazajen ta ne. Sai na ce ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Na ce saboda medical doctor ina ta ga lokacin miji ɗaya ma,
ballantana ma maza huɗu, gaskiya.
To a lokacin kaga na nuna mai illa abin, sai ce shi bai yadda ba, kawai bara ya je wani ya rubuta mai. To a lokacin muna ki din, idan muka cewa abin ya wuce intaha, abin da in mai kallo ya kalla ma hankali ba zai ɗauka ba. Sannan kai kanka in ka rubuta ka san baka gamsar da kanka balle ka gamsar da mai kallo. To muna yin ƙoƙari wani lokaci muke amsar wannan. Amma akwai wani abin da zaka rubuta din, ni zan rubuta ga yanda na rubuta, amma wani lokaci sai director je sauya ma a location, kaga wannan ba ni da iko akan shi. Wannan ban sanya aka yi ba, ya ce kaza nake so kuma ya cire min sinasinai wannan, to bani da iko tunda aikin ya riga ya fita daga hannuna, kuma dole suna na za a riga a rubuta tunda ni ya rubuta.
Da Allah ku dan jijjiga mun ita.
Ban sani ba, akwai matasa da dama ko a cikin shirin nan na Gauraya, akwai masu sha'awar irin wannan sana'a ta ku ta rubutu. Ban sani ba, idan mutum yana so ya zama marubuci, wanne irin abubuwa ake da buƙata a ce yana da shi kafin ya fara riƙe alƙalami da takarda?
To ai marubuci baya buƙatar komai, ba kamar producer ba ne da sai ya buƙaci kuɗi. Shi marubuci gaskiya baiwa ce. Idan Allah ya mutum baiwa ta rubutu, baka isa ka ce zaka koya mai ba. Kuma idan Allah bai mai baiwa ba, zaka koya mai shi ba. Na farko shine baiwar da Allah zai fara mai, shine makamin shi na farko. Allah ya riga ya shi marubuci. Kuma shi kanshi wani lokaci ba sani shi marubuci ne sai ya rubuta, ko kuma sai dai yana sha'awa abin. To idan da mutum yana da wannan a cikin zuciyar shi, to kaga already marubuci ne shi kenan. To abin da zaka mai a lokacin, sai ka nuna mai yanda zai yi rubutun, misali yanda hanyoyin da zai bi, misali kamar screenplay da ake cewa. To zaka nuna mai cewa ga yanda matakan da zaka baka yi rubutu. Amma inda mutum ba marubuci ba ne, wallahi duk yanda ka zo ka nuna mai ba zai iya rubutu ba. To amma marubucin ne shi da ya zo ka nuna mai, ka ce mai, in ya gaya maka labarin kaza kaza, ka ce mai to ga yanda ake screenplay, ka nuna mai ga tsarukan da zaka bi, tsari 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 ka bi. To insha Allah in dai marubucin ne, to da yayi ya ka maka sai ya ma kila ma sai ya maka wanda kai kake cikin sana'ar.
Da Allah ku jijjiga mun ita.
Saboda
Ban sani ba, tun da ke ƙwararriya kuma shahararriyar marubuciya ce, ban sani ba akwai wasu da za a ce ke ce kika sa su akan wannan gwadabe na rubutu da za ki iya faɗar sunansu?
To kai tsaye dai ba zan ce akwai wanda na sa wa, kamar na ga maka ba akwai rubutun. Sai dai kamar in ce na ko nuna mutane da yawa. Na ma sha yin taro haka na ƙara juna sani, workshop, wanda nake nuna suna da yawa, ba zan iya ma ambata su, nake nuna musu yadda za su yi rubutun. Amma ba wani na koya musu rubutun ba, yanda ake, kamar yadda aka koya maka, Yadda tsaya koya min tsarin Ibrahim Birniwa, shi ya kira ne ya koya min tsarin yadda zan rubuta fim.
Tsari.
To haka din na kira wasu da yawa, gaskiya na koya musu, ba za su lissafa wanda na koya wa tsarin rubutu.
Go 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 go! Allah ya gauraya mu aljanna baki ɗaya.
Amin, amin, amin.
Ban sani ba, tunda ku marubuta ne, tunda abin namu zai tsaya ne akan rubutu, kin taɓa yin wani rubutu da wataƙila bayan an yi rubutun an ɗauki shirin, daga baya kika yi da na sanin kin me yasa kika rubuta wannan abu?
Wallahi suna da yawa, ba dai zan ambata ba.
Wayyo Allah na.
Wala ba zan ambata ba, amma ba zan irin ambaci suna ba, ba daɗi ka ambaci suna. Amma akwai wanda in da na yi fim na bashi, da na je na kalli fim ɗin na yi shiru, na ce to ni me ma yasa na an shi ba wannan kuɗin? Na ji abin da na rubuta daban, abin da mutum ya je min daban. Ko kuma misali irin son zuciya ya sa ka rubuta fim, mutum sai ya je ya ɗauko jarumin da bai dace ba hau.
Eh, ya ɗora akai.
Sai ga an kashe labari gaba ɗaya, abin da ma ake so ma isar a labarin ma bai fito ba. Wallahi akwai wanda suka yi min da yawa wanda na ce a raina wanda su za suna ce a masu ɗin, sai in ta yawo da hankalinsa kai tsaye, ba zan wa mutum ba, saboda ba na so abin da ya faru ya kuma kwata min shi.
Wayyo. Gaskiya ne.
Akwai su da yawa.
To ban sani ba, tunda an samu matsala a nan, akwai wani rubutu da kika taɓa yi na shiri da za a ce kin yi wanda kike alfahari da shi, a ce ke ce kika rubuta?
Akwai su da yawa. Akwai su da yawa.
Tunda shi na nasara ai za a iya faɗa, tunda wancan ake gaya mana.
Eh, na Na nasara za a iya rubuta. Kaga yanzu misali kamar ina baka misali da Maula, na baka misali da fim ɗin Iyalina. Sanda duk nake rubuta fina-finan, ba na kawo irin wani aikin su zai kai yanda na kalle su. To amma bayan sun fito sai na ga wanda suka yi aikin sun yi ƙoƙari wurin isar da saƙon da nake so na tura.
Naji,
Wayannan fina-finan gaskiya da ma wasu dai da yawa wanda ba sai na ambaci sunansa ba, akwai fina-finan da yawa in na kalla nake alfahari da su.
Da Allah ku dan jijjiga mana ita. Kusan kin yi korafi da cewar za ka rubuta abu kuma daga baya in ya fita daga hannunka ya je ya zama wani abu daban. Ba ku da wani, in ce wani zaure da kuma rubutan da masu shiryawa da daraktocin wanda kuke haɗuwa domin ku samu alƙibla guda ɗaya domin a kaucewa irin wannan matsala?
Ne to zan iya ce maka har yanzu industry din jaririya ce, ko da ke jaririya ba ta shekarun ya girma, amma ci gaban namu bai kai irin wannan ci gaban kamar abin da kake nufi, kamar script conference da ake yi.
Yawwa, shekara 20 da wani abu.
To gaskiya har yanzu ba a fara wannan, sai kalilan ne, ɗaiɗaiku ne suka fara. Mutum kana bashi script, Allah Allah yake ka bashi script tafi ya je shooting. Sau ana samun wannan matsala, kaga ba a ma samu ma an zauna ɗan script conference ɗin banda za a haɗo masana, misali a zauna director da producer da wane ne. Wani director ma an ka bashi fa ba zai ma karanta ba, sai wani ma fa ya je location sannan zai da kiran ke ringa cewa, "Hajiya, dama ka kika rubutun nan gaskiya yayi kyau." Kaga bai ma karanta ba ma, wai sai da ya shiga location. To kaga to ya za a yi ka ya san ma me ka rubuta? Amma akwai wanda in ka gama, yanzu kamar misali Umar UK, idan na kira shi da kamar Hafiz Bello, in na ba su script har tsoro nake.
Da Allah ku dan tafa, an ce.
Da irin siyasi, in na kira irin faduwar gaba nake idan na ba su script, saboda wallahi sai na kwana lokaci ban bacci ba, ina tunanin me za su zo min da shi.
Irin sai sun karanta, sun bi diddigi ɗaya bayan ɗaya, sai sun fito da kurakurai da abubuwan yabo da wane ne. To wannan ina shakka ma da irin su ba da yawa wanda nake shakka ba script, amma akwai wanda wallahi ina bashi script kawai na san na ci kuɗin, kawai zan je in yi bacci na. To kaga wannan dole za a samu matsala, tunda misali tunani na ni kaɗai na Fauziya, na shiga cikin ɗaki na yi rubutu, na fito da shi, ba a ba masana sun duba ba, shi kanshi bai duba ba kafin ya shiga location, sai ya shiga location sannan zai fara aiki. Dole za a samu matsala. Wani lokaci kila scene ɗin da na yi, ni ina hange a matsayina na marubuciya, abin da nake hangowa nake visualizing daban, shi kuma abin da shi ma director yake gani daban, tunda kowa da irin kallon shi, Kowa da zuciyar shi.
kowa tunaninsa. Gaskiya ne.
To kaga, to da ya kalla kafin ya je, wanda suke ce mai, ina jin final script suke ce mai ko menene, wani abu da suke ce mai, ko shooting script ko me suke ce mai su directors kafin su fita kenan. Wannan in sun yi shooting script ɗin, sun gama karanta, sun fitar da komai, to anan zai iya gano abin da yake kuskure ne, wanda kafin ya shiga location zai iya tuntuɓa ta.
Gaskiya ne.
Ni idan ina da hujja ko kuma wani gyara, zan iya ce mai ai kaza kaza ne, sai mu fuskanci juna. To amma kaga idan ya zo kawai shi ga abin da ya kalla, ni ma ga abin da na kalla, sai ya je location yi abin da yake so, to dole za a samu matsala.
Da Allah ku ɗan tafa mata. Gashi dai an samu lokuta da dama kuma an yi fina-finai masu ilimantarwa, faɗakarwa, duk da nishaɗantarwa. Ban sani ba, an taɓa samun wata kyauta kamar award haka na rubutu?
Eh, na samu kyauta a wannan rubutu. Na sami.
Kamar wanne kenan?
Eh, amma wasu ɗalibai ne suka bani na Jami'ar Bayero. Su suka bani.
University fa?
Sai kuma University, eh, su suka bani. Sai kuma a fim ɗina Basma, shi ma na samu, an samu fim ɗin ne ya samu, amma ba ni kai tsaye marubuciya fim ɗin dai da na rubuta fim ɗin dai an samu kyauta akan
Da Allah ku jijjiga mun ita. To ban sani ba, tunda ku masu rubutu ne, zai yiwu kun yi rubutu kala daban-daban, tunda wani labarin yakan zo da sharri kuma a rubuta sharrin, kuma yakan zo da alheri kuma a rubuta alherin. Ban sani ba, Fauziya, kina da wani rubutu da kika yi da kike tunanin ko kike da buƙata, ko da bayan babu ki, ma'ana bayan baki raye, in an tuna da wannan rubutun ko an gan shi ko an karanta, a ce Allah sarki, Fauziya ce ta rubuta wannan abu?
Ina da su da yawa.
Kamar?
Eh, ina da su, kamar sai na ambaci sunan ne, ambata sunan ne. Yanzu kamar Maula ɗin, bari in baka example da shi Maula. Wani abu ne da yake faruwa a cikin al'ummar mu ta Hausawa na almabaran nan da almajiranci da ya ishe mu mu kanmu mutane. In kuma ka fito kai magana, sai a ce maka addini ne, ka taba addini. To ina ga wannan fim ɗin, idan har mutane sun kalle shi a yanda ya kamata, sannan an ɗauke shi an yi amfani da shi, wannan zai sa in samu ladan da isar da saƙon da na yi na nuna cewa shi fa wannan bara fa ba addini ba ne.
Gaskiya ne.
Wanda abu ne aka shigo mana da shi. Sannan akwai mantuwa da ne guda ɗaya ɗazu da ka tambaye ni, award ɗin da na samu a shirin fim ɗinmu na Daɗin Kowa, series ne na Gidan Arewa. Mun na samu award akan shi Wannan babban award.
Wannan babban award ne. Gaskiya ne. To yanzu ban sani ba, akwai wani albishir da zaki iya wa ɗumbin masu kallon mu da ke nan da wanda suke gida akan wani rubutu da yake sa ran fitowar shi? Wala Allah ko na littafi ne ko na shirin fim ne ko
Shirin akwai wanda nake masa albishir wanda zai fito, wanda producer matsoran yake, sunan shi Sansanin Gudun Hijira. Sansani akan harkar gudun abin da ya shafi harka ce ta yan gudun hijira da suka fito. To fim ɗin kwata-kwata ba gari, ba gari, a cikin daji ne ake yin shi kawai, iyakacin sansanin inda suke cikin daji ne.
Shine kawai fim ɗin.
Shine kawai. To producer ya ji tsoro yake ji, da ya shigo sai ya koma.
Yana
To in dai wannan fim ɗin ya fita, to ina ga zan yi alfahari da shi, kuma shine da nake fatan yanzu in ga an yi aikin shi, saboda abin da yake cikin fim ɗin ba abu ne da mutane suka saba kallo ba, irin home video bane, ba irin normal film bane Wani abu ne ya zo daban wanda kuma labarin zai zama mai kallo kamar zai ji kamar an tsokano mai wani abu a zuciyar shi ne.
wani abu ne ya zo daban dai. To amma ke a matsayin ke na marubuciya, ke kin san yadda 'yan gudun hijira suke, ko kin taɓa zuwa wajen kin kalli yadda suke, ko kin zauna kin yi nazari akai kafin ki rubutu akai?
Gaskiya na san yadda suke. Na taɓa zuwa, mun taɓa kai musu ziyara a wata ƙungiyar mu a kungiyance. Mun je mun samu 'yan gudun hijira, mun kai musu ziyara, mun jijji koke-koken sun babba mu labaran su. Sannan kuma bayan nan nayi bincike, nayi research akan matsalolin su. Amma da wanda ya fi wannan din na ganin su da ne da idan da muka zauna fuska da fuska muka Eh, shine fi bani ƙwarin gwiwa.
Shine fi baki.
Dan labarin na rubuta ma kusan wata ce ta ban labarin ta, irin abin da ya faru da ita, kusan ka cokam na ɗau labarin na da na rubuta.
To a ƙarshe, duba da lokaci, gashi kin shigo cikin makarantar mu ta Gauraya, kisan babban makaranta ce fa. To amma yau ke ce malamar makarantar kuma ke ce ɗalibar. Ban sani ba, idan aka tambaye ki ki ɗauko irin ayyukan da kika wa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, a ce ki bawa kanki maki da kanki, za ki bawa kanki kaso nawa a cikin 100?
To zan ba kaina kaso 50.
Go, go, go! To kin ji fa yadda muke, in mun ce go, go, go.
Sai a ce Gauraya.
Go, go, go.
Gauraya.
Go, go, go.
Gauraya.
Allah ya gauraya mu aljanna. Gashi kamar kin zo da kyauta ko?
Eh, wannan kyauta ce da na zo da ita. Zan ba da wanda ya yabe ni da kuma wanda ya soke ni.
Har da mai suka?
A har da mai suka mana, ai shi ma ya fito da abubuwa masu amfani wanda za su sa nan gaba da na tuno zan rubutu sai in tuno shi, sai in ci bari tuno mai suka.
Wannan gaskiya ne. Sai ki gyara. Gaskiya ne. To masha Allah, bismillah mu je. Ga mai suka, ga mai goyon baya.
To, bari na fara da mai suka.
To.
Tunda shi ne muke neman ƙuri'a shi.
Eh, gaskiya ne.
Shi dama mai goyon baya namu ne. So ga na
To jama'a masu kallon mu, duka-duka a nan shirin Gauraya ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin wanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku rangadadasa. Tiwa Shaban ne na gabatar. Sahabis Bello shine ya ba da umarni. Kamfanin Motion Pictures su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri ƙasaitacce na Gauraya. Ga masu bibiyar ci gaban fafatawa tsakanin mai suka ko mai goyon baya akan Fauziya D. Suleiman, sai ya tuntuɓe mu a kafafen yada zumunta na Facebook Gauraya, Instagram Gauraya, Twitter @Gauraya2017 domin a ci gaba da daga gunda aka tsaya. Jama'a, sai mun sake saduwa.
Amarya Na'ima kenan, lallai ta amarce.